Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 106. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna ta taɓa baki tana fito da maltina ɗaya-ɗaya da Umma ta isa, da Umma ta kawo mata. Umma na isa fat ɗin su Iman ta yi sallama bakin ƙofa, Ammi da ke falon har sannan ta amsa sallama. Umma ta shiga falon, Ammi ta yi mata sannu da zuwa. Umma ta zauna tana amsawa, nan suka gaisa. Ammi ta tafi kicin ta ɗau tire ta ɗora mata ruwan da lemon, sannan ta fito ta ajiye kusa da ita tana tambayar ta ya gida. Umma ta ce alhamdulillah, Alhaji fa? Ammi ta ce yana Abuja. Umma ta ce to Allah ya taimaka, ya Iman da jiki? Ammi ta ce jiki alhamdulillah, tana ciki ma. Daga haka ta miƙe ta wuce ɗakin Iman. Abinci Ammi ta same ta tana ci tana kallo a TV da ke ɗakin. Ammi ta buɗe goma ɗin abincin ta ci. Yanzu wani abincin kike ci kuma Iman? Iman ta marairaice ta ce na kasa baccin fa, yunwa kuma nake ji. Ammi ta taɓa baki ta ce sai ki shiga kicin ki yi ki wanda za ki ci anjima, ba zan iya ba. Ki fito ku gaisa da Hajiya Rukayya. Iman ta zaro ido ta ce ta zuwa Ammi. Juyawa Ammi ta yi ta fita daga ɗakin. Iman ta ajiye filet ɗin abincin da ta cika don bayan wanda ta ci. Ko awa ɗaya ba a yi ba ta rufe abincin. Sannan ta sauko daga saman gadon ta buɗe fires ɗinta ta ɗau hijabinta gogagge. Har ƙasa ta saka ta fito falo. Dukawa ta yi har ƙasa ba ta yarda sa da ido da Umma ba, ta ce ina yini Umma? Umma ta ce lafiya lau Iman, ya ƙarfin jiki? Iman ta ce na ji sauƙi. Umma ta ce to madalla, Allah ya ƙara lafiya. Iman ta ce amin, ya gida? Umma ta ce lafiya lau. Umma na kallon Ammi ta ce tun ɗazu na shigo ina ɓangaren inna. Ammi ta ce Allah sarki, bara zubo abinci. Umma ta miƙe ta ce alhamdulillah. Zan shiga mu gaisa da Amina sannan in wuce. Dama na ce dai a bari in daure in fito yau in duba jikinta. Leda hannunta ta ajiye kusa da Iman. Ammi ta ce to Allah ya amfana, Allah ya saka da alkhairi. Umma ta ce amin, sai da safe. Allah Ubangiji ya ƙara mata lafiya. Godiya Iman ta ƙara yi ma Umma, Ammi ta raka ta waje. Iman ta miƙe ta koma ɗakinta. Haka rayuwa ya ci gaba da kasancewa. Iman ta ji sauƙi sosai. Ba ta da wani takamaimai aiki sai ci. Komai ta samu ci take, da wanda ba ta ci a da da wanda take ci. Ita dai kawai ta ci. Son jiki kuma ya ƙaru kan nada. Ko kaɗan ba ta son wahalar da kanta. Har ka sai ta ce Ammi ta cuɗa mata bayanta. Dama da Hajiya Inna ta ji takunta ta leƙa da sauri ta ga Iman ce ke zuwa. Ɓoye duk wani abinta na ci take yi ƙarƙashin gado, da gudu za ta dawo. Ta zauna a falo ta tsuke fuska. Babu abin da Mujahid ya rage ta da shi na abubuwan ciye-ciye da kayan maƙulashe. Komai ta ce masa tana so, ko ƙarfe 12n dare ne sai ya fita ya siyo mata, don yawanci a gidan yake kwana. Wani lokacin kuma ya tafi gidansa. Ganin irin kunyar Ammi da yake ji da ke bai iya shigowa ya sa Iman da ya ga Iman ba. Daga ta ga lokacin dawowarsa ya kusa daga gun aiki take wucewa gun Inna. Duk Ammi na lura da ita amma bata taɓa ce mata komai ba. Shi kan Mujahid duk ya zuba masu ido a gidan, ganin babu wanda ke da niyyar cewa ya ɗau matarsa ya tafi. Ko suna nufin tana gida har sai ta haihu ne, shi dai bai gane ba. Inna ce tsaye a falo sai mita take tana masifa tana cewa ni dai ba ruwana, a daina zuwa, ana ɓata min waje, ana takura ni. Ke dai ba za ki iya zama bakinki bai yi motsi ba.
Ki wani shigo min falo da na sha wahala na tsaftace da shegen baƙin gyaɗa kai kina ta ci kina tara min ɓawo a falo. Salon falo na yayi wari, ita Aishar ce ta turo ki ki cuce ni ko Mujahid ɗin? Dan na san Bukar ba zai turo ki ki zalunce ni ba. Iman da ya sai cin gyaɗa take tana tara ɓawon, inna ta ce, ni wannan wahala ya ishe ni. Wani da muke ciki ne kuma da cutuwa da wahala da cikin. Kullum a yi ta cutata, ana matsa min ana min ƙazantar min da falo. Wallahi na gaji. Ni ba abin da na haɗa da ke gaskiya balle mijinki. Shi Mujahid ɗin da ya maki cikin ki tafi ɗakin mana. Ki ci gyaɗa a can idan ba rashin tsoron Allah ba za ki zo min nan. Mujahid da ke tsaye bakin ƙofar zuwansa kenan yana cire takalman shi yana murmushi ya shigo falon. Ina ta kalle shi ta wani haɗin rai ta shige ɗaki. Iman ta bi ta da kallo tana taunar gyaɗarta tana tafa baki. Zaunawa Mujahid ya kusa da ita ya ce, wa ya siya miki gyaɗa? Ta waro masa ido ta ce, za ka ci? Ya ce, a'a, na bar miki da ke da babies ɗinmu ku ci ku ƙoshi. Iman ta ɓata fuska ta ce, ni dai sai ka ci. Sakowa ya zauna gefenta ya jawo ta kusa da shi ya ce, to sai ki tauna ki saka min a baki. Dariya ta yi ta ɓare ɗaya ta kai mishi baki, ya maƙe kafaɗa ya ce, ki fara tauna min. Ce a'a ni dai. Lumshe ido ya fara kissing lips ɗinta daidai fitowar inna daga ɗaki. Da sauri Iman ta kau da kanta, inna ta yi kamar bata gansu ba tana kakkaɓe kujerunta ba tare da ta sake kallon su ba ta ce, ni da fita a bar min falo na, ba 'yar iska ba ce, ni ba gantalalliya ba ce, kawai jaraba ya yi yawa a duniya. Gashi nan banda haka me kuma za a zauna min a falo ana tambaɗa ba kunya ba tsoron Allah. Ni dai ba ruwana, ban ma taɓa ganin haka ba tunda uwata ta haife ni. Me kuma mutumi za ka wani zauna gun yarinya kamar za ka shige cikinta tana fama da kanta? A gaskiya ban san me kake nufi ba. Ita kuma jarababbiya ta yi maƙos da ita. Kai jama'a, na ga abin da ya ishe ni ni Fatu. Miƙewa Mujahid bai san ya yi dariya ba ya ce, ke dai ba za ki daina sa mutane ido ba a gidan nan. Da sauri na ta kalle shi ta ce, maza ku fitar min daga falo, ba ruwana, maza ku fita. Kuma wallahi kada in sake ganin ƙafafuwanku a nan. Bari kuma Ahmad ya dawo, ni dai ba ruwana. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin iskanci haka ba. Haka ranar nan ka shige ɗaki ka latsa 'yar mutane saman gadona. Wancan ranar kuma ka bi ta ban ɗaki, ban san me kuke yi ba. Idan kuma kicin ta shiga shi ma ka bi ta. Kuma don iskanci sai ka datse ƙofa, to wannan wani irin fitina ne? To kai baka da tsoron Allah ne? Ni dai ba ruwana. Mujahid na dariya ya ce, idan kina samun ido da ni da matata sai idon ki ya tsiyaye, ni ma ba ruwana. Daga Iman sai ɗaga Iman ya yi suka fice daga falon. Inna ta bi su da kallo baki buɗe. Da daddare Abba ya shigo gaida inna, ko amsa gaisuwar sama ba ta yi ba ta ce, Ahmadu kana ji na? Abba ya ce, ina ji inna. Inna ta ce, a gaskiya ka yi ma ɗanka Mujahid magana ya ɗauke matarsa su bar gidan nan, kuma in har za su zauna gidan nan su daina shigo min, ni ba gantalalliya ba ce. Dan abubuwan da nake gani sun ishe ni. Haka ni dai ba ruwana, ba zan ce komai ba. Amma gaskiya ya ɗauke ta tunda mun gama bauta da ita. Ta samu lafiya sai ma wani tashin fitsara da take min. Ko me ta ci ta bar min shi kaca-kaca a falo. Duk wari sai dai in ɗauke in share. Shi kuma Mujahid na yi masa uzuri don tun ba yau ba yake min rashin kunya, ba dama can ya raina ni. Wallahi ce min yayi idona zai tsiyaye, to idan idona ya tsiyaye ina lafiya Amadu? Naka zai kalli tsabagen idon ka ya maka wannan mugun alkaba'i, to ba ruwana, kawai ya yi ta kanshi. Wallahi ba don kai ba da Bukar.
Ba ni da ni babu abin da na haɗa da Iman da mutumin nan Mujahid. Abba dai bai ce komai ba, kansa na ƙasa. Daren ranar Abba ya kira Mujahid falon sa ya ce mishi. Washi gari dama ya tabbatar ya ɗau matarsa sun wuce gida tunda mahaifiyarsa suke rainawa. Sosai Mujahid ya ji daɗin hakan a ransa, amma bai ɗago kanshi ba da ke ƙasa. Abba ya ce sai ka ci gaba da kula da ita saboda take buƙata kenan yanzu. Idan kuma za a samar mata 'yar dattijuwa saboda aikace-aikacen gidaje, to sai ka sanar da ni in kuna buƙata. Kasancewar washe gari Lahadi ne da safe, Mujahid ya tafi fat ɗin Inna dan ya san da ƙyar Iman ba ta can. Zaune ya same ta falo tana shan shayi da biredi leda guda. Inna da ke share bakin ƙofar ta ta ce, "Jiya na ajiye maka fura da nono, shiru kuma baka dawo ba." Ya ce, "Ni da kika kora da matata, me zan yi da faraki?" Daga haka ya shiga falon yana kallon Iman da ke ƙoƙarin ɓoye biredin da take ci. Ya dariya ya ce, "Ai na kama ki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni fa ba duka zan cinye ba, nawa ne da na inna." Inna ta ce, "Ƙarya take Mujahid, daga uwarta ta taho da shi, ba ruwana, ta za ta cinye shi. Ni wallahi kada ma ta tsiyace min kai da wannan ubancin da take. Ni gani nake ma ba na lafiya ba ne." Mujahid ya ce, "To ina ruwanki?" Tsayawa inna ta yi tana kallon shi daga bakin ƙofa. Ƙarfe 12 saura Iman na saka hijab ɗinta. Ami ta shigo ɗakin tana kallon ta ta ce, "Ba abin da za ki tafi da shi?" Iman ta ce, "A'a Ami." Ami ta zauna gefen gado ta ce, "To na dai gaya maki ki rage ciye-ciyen kayan zaƙi. Amma kuma ki daina wannan shegen san jikin, kina kwanciya kamar ruwa. Ki daure ki dinga ɗan aiki ko yaya ne, ko da an kai miki mai aikin. Sannan wanka kuma da kike yi da ruwan sanyi ki daina." Iman ta yi murmushi ta ce, "To Ammi, ai na daina." Ammi ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Iman ta ɗau jakarta ta ce, "Amin, ai zan dinga zuwa fa bayan kwana 2. Ki dinga min irin dambun da kike min." Ami ta taɓa baki ta miƙe ta fita ɗakin, Iman ta bi bayanta. Gun mota ta tadda Mujahid yana jiranta. Sai da ta shiga fat ɗin anti ta mata sallama tukunna, tana ɓoɓɓoye cikinta da hijab kamar yadda take yi idan ta ga anti. Duk gidan banda anti da Abba sai Yusuf, babu wanda take ɓoye ma ciki da farkon fitowar cikin. Tana ɗan jin kunya aminta ta yi ta saka hijabi tana takure kanta. Amma daga ƙarshe kuma ƙwarai ta sake, amma inna daga ranar nan. Daga wannan ranar tsirara ma a gabanta za ta iya yi. Anti na murmushi ta ce, "To Allah ya ƙara lafiya ‘yata, Allah ya kiyaye." Sabbin turaren humra da aka kawo ma anti ta ɗebar mata da yawa, sannan ta rako ta har falo. Inna ta mata godiya ta fita. Suna hawa saman titi Mujahid ya kama hannunta ya ce, "Babu abin da za a siya miki?" Iman ta langabar da kai, "Ni ice cream nake so please yaya. Ammi ba ta bari na na sha wanda ka siya min." Mujahid ya ce, "To amma ƙarami zan siya miki saboda kin ga garin da sanyi, ba na son kina shan ice cream ɗin nan." Ta ce, "To na ji, sai ka siya min har da pizza." Ya shafa ƙafarta ya ce, ya kashe mata ido ya ce, "To maman twins." Ta turo baki ta ce, "Ba na so." Murmushi ya bai ce komai ba har suka isa babban wajen cin abincin. Mujahid ya fakin ya buɗe motar. Sauka ita ma ta sauka a hankali. Still ta yi tana kallon motar da ya shigo ya yi fakin gefen motarsu a harabar wajen cin abincin. Iman ta sauke kai da sauri ta jingina da mota, jin kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, zuciyarta na bugawa ganin wanda idonta ya tozali da shi. Tunda Mujahid ya ido huɗu da Sadiq ya ɗauke kai ya rufe motar shi, Iman ta bi shi da kallo don har ya kusa gama shiga.
Zagayowa Mujahid ya ce mu je, ba ta yadda ta kalle shi ba, ta girgiza masa kai. Ya ce menene? Ta buɗe motar, ba ta son ya ga hawayen idonta. Ta ce zan jira ka a nan. Mujahid bai ce mata komai ba, ya nufi cikin wajen cin abincin. Haɗa da suka sake yi da Sadiq cikin wajen cin abincin ya sa Sadiq ya ɗan yi murmushi, ya ƙarasa gun Mujahid yana kallon shi da glass ɗin idon shi. Ya mika masa hannu haɗe da masa sallama cikin cool voice ɗin shi. Mujahid ya mika masa nashi hannun yana mayar masa da murmushin, suka gaisa. Sannan Sadiq ya koma inda yake tsaye. Fakejin ɗin burger ɗin shi aka yi mai ya siya aka bar ya bar wajen cin abincin. Mujahid da ya bi shi da ido. Yana isa gun motarsa suka ƙara da ido huɗu da Iman, da sauri ta sauke kanta. Zuciyarta na bugawa. Ya buɗe motar sai ya shiga ya tada ya bar harabar wajen cin abincin. Wasu hawaye ta dinga ji suna zubo mata, bata san dalili ba, ta jinginar da kanta da kujerar mota. Tana jin kamar ta fashe da kuka ko za ta ji daɗi a ranta. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.